Tana son aure da safe a ɗaura mata, tana so, su ma samarin suna so. Me ya hana? An shigo da ƙarya da yaudara da ha'inci da rashin gaskiya. Ina salafiyancin naku? Allah ya kiyaye. Saboda na
Wani lokaci akan samu mutum kaga mai ɗabi'a ne kyakkyawa, amma gaskiya bai mai da hankali kan
Bai cika sharaɗi ba kenan. Ai Annabi sharaɗa biyu ce.
Za a ga mutum ga yadda addini, amma yana da matsala ɗabi'a.
Sai ku rabu da shi. Samun masu addini da ɗabi'an gasu nan birjik daga cikin matan da mazan. Wanda bai cika waɗannan sharuɗan biyu ba, ba a bashi ya. Cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Abin da ya gaya wa iyaye kenan. Sannan kuma ita kuma ya ce mata fazfar, ai kai kuma ya ce maka fazfar bi zati dini, ka zaɓi mai addini, don ita mace zaɓa mata ake, shige mata gaba ake, shawara ake bata. Kai kuma sai aka ce mai ka zaɓi mai addini, za ka yi albarka, ba za ka yi talauci ba, ba za ka yi nadama ba. Jama'ar musulmi, ina gaya muku, matsala aure ku daina wasa da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka bi a hankali za ka ga daga cikin matsalolin mu'amaloli babu abin da ya fi ba da muhimmanci irin muhimmancin aure. Da zaran muhajiri ya zo an sauke shi, ansari sai ce to bari a baka mata. Ba a wasa game da harkar aure, jama'a. Kar ku manta a cikin lecture da ne muku a Kongo da na ce da'awa aikin Allah, na ce yana daga cikin kuskure ku ɗauki malamin Islamiyya ku je ku aje shi a ƙauye ba shi da mata. Kafin wata 3 ya warware da'awar shi, don za a ga ya tsaya da wannan budurwa nan, ya tsaya da wannan budurwa nan, ya tsaya da wannan budurwa nan. Sai kuma a ce to wannan malami yaya? To yaya? Ku ne kuka yi kuskure. Ai jami'ar Islamiyya da ke Madina, jama'a, sai da suka tafka wannan kuskuren, nan da nan aka yi marmaza aka gyara. Wallahi 1996 ko 97, jama'a, yau kuma shekara 11 kenan ko 12 ko, wallahi tallahi aka rinka fuskantar wata fitina a jami'ar Islamiyya da ke Madina. Sai an gama bed checking, an gama bincikar gadaje ɗalibai, an tara samari, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sha komi ya zauna jikinka, ka jijjiga kowace kusa ta ɗauru. In aka gama binciken gado da daddare sai tarke sai tafi wurin 'ya'yan tikare a Madina, a 'ya'yan tikare nan. Barna sai ta fara biyowa, jama'a. Nan da nan sai aka samu manyan malaman makaranta suka zauna suka yi taro, suka ce jama'a, duk wanda yake da mata cikin ɗaliban jami'ar Islamiyya a bashi ya zo da ita. Sai yanzu abin ya zama official. In ma an ɗauke ka kana baka da mata, to in ka zo gida sai ka yi aure. In ka yi aure sai ka biya mata, sai ta tafi umara, sai ta je hajji. Idan ta je ta umara ko ta je ta hajji, shikenan sai ka samu ɗaki, ciki da falo ne za ka samu da gwargwadon wadatarka. Sai ka rubuta wa jami'a cewa matarka ta iso daga ƙasar ku, ga takaddunta, ga kaza, ga kaza, za ta zauna tare da kai har kai graduation. To yanzu ita sai ta shiga cikin alfarmarka, ma'ana ita ba ta da zaunanniyar takarda, amma sai ta shiga cikin takardarka. Ka kama ɗaki, sai ka ce za ka saki ɗakin da aka baka na jami'a. Sannan sai jami'a sai ta haɗa ka da wata hukuma wadda za ta rinka baku cefane da dankalin Turawa da farfesu da mene, komai za a rinka baku. Ka zo kai a mako za ka rinka karɓe, na wata za ka rinka karɓe. Shi kenan sai zama ga kuɗi jami'a na baka, ga wata hukuma kuma ta Hay'atul Amr bil Ma'ruf suna taimakawa, da hukumar jami'a da hukumar ƙasa, ana baka abinci. Sai ka ga mutum ya je ya dawo lafiya, bai firgice ba. Amma wallahi wani dawowa yake a firgice. Wani abokina wallahi tallahi ya ce mini ya tafi ya je ya shiga bala'in da bai taba shiga ba. Na ce wani iri? Ya ce barin matar shi da ya a gida. Aure nawa ne ya mutu a da? Kai ka tafi ka bata, ba za ka dawo hutu ba sai bayan shekara. Ita ta ce ba za ta haƙura ba, iyayen ta ce ba za ta haƙura ba. A yi ta fitintinu, jama'a. Yanzu duk wanda yake jami'ar Islamiyya zai iya tafiya da matar shi officially, hukumar ƙasa ta yadda, ya je cikin gari ya kama mata ɗaki su zauna, ya zo ya ɗauki karatu ya koma gidan shi hani'an mari'an. Ga matar shi a Madina ta ci ta sha, ga komai asiri a rufe, ta yi karatu ya yi karatu, su dawo ƙasa, shi malami ita malama. Me yafi wannan alkhairi? To amma yaya za a yi ko kuma ana nan ana baba na ɗaka gemu na waje, ko kuma nan ba wanda ya tabaibaye ku, ko kuma ma ce kuna zama ku ne malaman Islamiyya, ku ne malaman hadda, ku ne malaman gasar Qur'ani na ƙasa, ku ne malaman limaman juma'a, ku ne kaza, kuma gwagware, kuma tuzurai, kuma ga 'yan matan gaban ku kun tara suna kabbara, su kuma ba su da mata.
Ba su da maza. To fasto ne da coci ko kuwa paparoma ne? Wannan ba musulunci ba ne jama'a. La ruhbaniyata fil islami. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a musulunci babu zama babu aure. Kowa ya aure jama'a.